الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Maɗaukaki, muna yabo gare shi yabo marar iyaka da ya sake amince mana haɗuwa a wannan masallaci mai albarka mai tarihi, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan yammaci na Litinin 24 ga watan Rabi'in al'akhir a shekara ta 1443 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 29 ga watan 11 a shekara ta 2021 lissafin miladiya. Wannan shine zamanmu na 46 ko? Tai. Zama na 46 a tattaunawa da muke akan sunna da masu inkarinta da martani a kansu. Zaman da ya gabata mun tuƙe magana akan mustashriqun, wato orientalist, da ra'ayoyinsu, wanda wannan dai duk dirasar da muka yi zan ce sama-sama ce, saboda tattaunawa tamu a lecture ce ba karatu na bincike mai zurfi ba. Amma dai tunda manufar abin shine wayar da kai, ina sa ran an samu wayewa akan me ake cewa istishraqi, suwaye mustashriqun da kuma me aƙidunsu. Abinda muka yi alkawari kuma cewa yau insha Allah abinda za mu tattauna shine ɗaliban su waɗannan mustashriqun, ma'ana waɗanda suka yi karatu a hannunsu daga cikin 'ya'yan musulmi. Dalilin zaɓar wannan mutane a tattauna a kansu shine tasirinsu da kuma yadda su waɗannan mutane suka yi jefa musu abubuwan da suka jefa a ƙwaƙwalansu, wanda kuma duka ci gaba ne dai na yunƙurin da maƙiya addinin Musulunci suka yi ta yi, kuma suke amfani da hanyoyi daban-daban wajen raunana musulmi da yaƙarsu. Tun da yaƙi na makami ya tsaya, to sai a yi yaƙi kuma na ƙwaƙwalwa. Tun lokaci kamar da in ba ku manta ba, daga cikin manufofin orientalism, shi wannan abu da muke tattauna a kai, yaƙar musulunci ta hanya ta ƙasa, tunda an ba wa ƙasashe 'yanci daga mulkin mallaka, to kuma sun buɗe ƙofofi da yawa na samun wasu daga cikin 'ya'yan musulmi wanda za a san'anta ƙwaƙwalwarsu, ko in ce a san'anta tunaninsu na yadda ya kamata su riƙa tunani da tubarau irin na su waɗancan iyayen gida da suka zo suka tafi. To haƙiƙa wannan ya yi tasiri, mummunan tasiri. Za ka iya cewa sun ci nasarar da a yaƙin makami ma ba su same ta ba, domin an ci nasarar raunana musulmi da kuma ƙirƙirar abokin gaba daga cikin gida wanda farashinsa ba wahala ne da shi ba. Domin san idan an bi na makamai akwai tsada, ga nisa, ga sauransu. Amma an ka san'anta ƙwaƙwale, kamar da su ma suke cewa, suna kiran wanda za su zaɓa ya zama ejen ɗinsu sina'atul amil. Sina'atu mene?
Al'amil, wanda agent, suna da matakai da suke bi ne da za su zaɓi wanda zai musu aiki. Ba kowa suke ɗauka ba, ba sa ɗaukar dolaye, ba sa ɗaukar mutum marar basira wanda ba shi da fahimta. Da wahala ka ga waɗanda suke wa Turawa irin wannan aikin ko mustashirkun irin wannan aikin kuma ka same su dolaye. Suna samun yara ne zakakurai tun suna ƙanana, masu kaifin ƙwaƙwalwa, masu fahimta, waɗanda kuma ba su da tsoro. To da aka samu wannan zai aikin da zai yi, kuma za mu ga cewa tasirin da irin waɗannan mutanen suke yi ya fi abin da makami ke yi, saboda mutum ne shi ma musulmi ne, yana sallah, yana azumi, yana dukkan abin da sauran musulmi suke. To amma kuma zai zo ya ce gaskiya ƙur'ani a nan ba daidai ya faɗa ba, wannan maganar ba haka take ba, wannan hadithan duk ku rabu da su. To kaga lokacin da kake ta kokowa akan yaƙar wani na waje, sai kaga yaƙi ya dawo maka cikin gida. Kuma wannan strategy ne dai babba da suka yi amfani da shi a wurare da yawa, kamar yadda dama akwai wasu hanyoyin daban da suka bi na raunana musulmi ɗin tun a lokacin shi mulkin mallaka ɗin da kafinsa da bayansa, duk ba su haƙura ba. Ban lokacin da suka zo ma wasu ƙasashen sai da aka yi yaƙi, kamar da kuka sani, ko mu nan kafin su yage mana ƙarfin sarauta, ai sai da aka yi yaƙe-yaƙe da wasu da suka rage daga cikin sarakunanmu. To a kowace ƙasa ta musulmi, ba iya nan aka samu wannan ba, kowace ƙasa ta musulmi. Ina tuna abin da malaman tarihi suka ambata a Algeria lokacin a cikin ƙissar wani mutumi daga cikin su mustashriqun da ya zo ƙasar Algeria har ya yi ƙaryar musulunta, ya shekara 32 a cikin musulmi, ya yi da'awar musulmi ne shi, sai da ya gama aikinsa daga baya ya rubuta littafi har ya sa ma littafin suna Ithnatani wa Thalathuna Sana fil Islam, bayan ya fita. To waɗannan irin abubuwan an same su sosai, bal har sai da ta kai shi wannan mutumi daga cikin amfanin da yawa ƙasar Faransa, Faransa ce ta turo shi, daga cikin amfanin da ya yi musu sai da ya yi tasiri a ƙasashe maƙota. Sunansa Leon Roche, Leon Roche, Leon Roche, Roche, haka yake Roche, amma haka suke karantawa. Ba Faranshe ne. A 1880 wani abu ya zo Algeria da umarnin su ƙasar Faransa da embassy da consul ɗinsu, kuma har sai da suka yi tasiri a kan ƙasashen da Tunisia da Egypt da ina ne, aka ja hankalin malaman addini, ya yi musu tasiri saboda ya musulunta, da shi ake komai, musamman kuma ya shiga ɗariƙar tasawufi, da shi ake wazifa ake komai. Musamman ya yi nassi akan zamanin Sarki Abdulkadir da yake shugabancin Algeria lokacin sarauta. To a lokacin shi aka turo shi daga Faransa, zai shiga ɗariƙar Tijjaniya lokacin wani malamin su Muhammadu Sagir Attijani. Wannan dai dan haka waƙi'in tarihin ya faru, ba wai saboda cewa duka masu Tijjaniya cewa ko halinsu kenan suna ba da gudunmawa akan wannan ba. Akwai wuraren da zaka ga wasu sufayen sun yaƙi Turawan da su aka ba su amince ba. To amma dai wannan hakan ya faru, shi yasa na ba da misali da wannan ɗin. A lokacin ya shiga, da shi ake wazifa ake komai, kuma har sai da ya ba da umarni, ko in ce ya yi tasiri a kan malaman har suka rubuta fatawa cewa wajibi ne a daina yaƙar Faransa, bal ɗa'a ga Faransa wajibi ne akan musulmi. A lokacin aka yi isdarin fatawar, aka fidda ita, a Tunisia aka yi, Egypt da sauran ƙasashen Larabawa, duk da tasirin wannan mutumin da ya shekara 30 ya yi da'awar musulunci. To wannan hanya ce ta su waɗannan mutane.
To wata hanyar kuma mun yi maganarta a baya cikin abubuwan da suka yi na turo malamai daga ƙasashensu a jami'o'i. To babu inda wannan abun ya yi tasiri ko musamman aka kintsa shi kintsi sosai irin Egypt. A Egypt musamman jami'ar Azhar an hare ta hari sosai tun ana cewa Aljami'atul Misriya, har aka zo aka yi canja da sunaye dai da komai, da aka duba ɗalibai aka fara tasiri akan wasu. Shi ma wannan ba wai don ko suka ne ga ko Azhar ko Egypt ba, a'a, amma saboda mai da labari ne a yadda ya auku. Kuma ai matsayin Egypt ɗin a lokacin shine ya haifar da haka, saboda ita ce kamar hedikwatar karatun addinin Musulunci. Kuna sane cewa jami'ar farko a duniya ita ce lokacin da tun zamanin daular Ubaidiyun su suka fara assasa wannan jami'a ta Azhar. Haka ba sabuwar jami'a ba ce, daɗaɗɗiyar jami'a tun kafin a yi jami'a a Europe da America. Dama America baƙuwar ƙasa ce a tarihi, daga baya aka same ta. To amma Europe dama su ne dai gindin tarihi can. To tun kafin a yi jami'o'i a gunsu akwai Azhar tana nan, su jami'o'in Tunis da sauransu duk akwai. To kaga ko ashe in aka tashi hari waɗannan wuraren su za a fara hara. To akwai daga cikin waɗanda za ka ce musu su ne haƙiƙa ɗaliban mustashriqun. Za mu yi amfani da wannan damar mu ɗan bi wasu daga ciki, musamman yau guda ɗaya ma ƙila za mu iya tattaunawa a kai, shine Taha Hussein. Lura da tasirinsa a kan sauran mutane da suka zo bayansa da waɗanda suka tasirantu da shi suka ɗauki tunani irin nasa a makarantar da su waɗanda suke goyon bayan suke kira makarantar tanwiriyin, ma'ana waɗanda suka haskaka, waɗanda kullum kiransu shine a yi irin yadda Turai suke rayuwarsu ita ce rayuwa. Kamar da Taha Hussein, kada in yi gaggawar faɗin wasu daga cikin ra'ayoyinsa, yana faɗin cewa dole ne mu bi abin da Turawa suke kai, Urubba ma kira dama Europe, duk abin da suke kai mu yi, ijabiyan wa salbiyan, ma huwa mustahabbun wa ma huwa makruhun wa ma huwa Muharram. Yace dole ne kawai mu yi in muna so mu ci gaba a matsayin al'umma. Tunda dama masu irin wannan tunani kullum abin da ake yakar su da shi shine ko al'ummar ku ta ci baya, su kuma mizanin ci gaba a wurinsu shine wannan mizanin ci gaban duniya, a samu ilimi ya yaɗu, a yi asibitoci, a yi makarantu, daɗin duniyar dai ta kintsu. Wannan kuma baƙinsa aka yi ba. To amma za mu ga cewa a yayin da dama al'umma take cikin talauci da ci baya, in aka samu wasu suka yi karatu daga ƙasashen Turai, kullum abin da za su nuna cewa ai wannan al'adun naku da wannan addinin naku shine ya ja muku ci baya. Don haka babbar hanyar da za a samu warwarewa daga wannan damuwar, kuma ku riƙa sa kaya irin na Turai, ga motoci, ga jirage, ga ƙere-ƙere, maimakon kullum ku za ku siyo daga waje, kuma ku riƙa yi. To in kuna son ku yi wannan sai kun aje wannan addini. Wannan abun haka ake karantar da su, musamman kuma in mutum ya lura da tarihin yadda su Turawan suka yi watsi da addinin Kirista yayin da suka samu rashin daidaituwarsa da ilimin zamani. Mun yi wannan maganar a baya, ina jin inda ba ku manta ba. To tunda wannan abun ya kai ga haka, dole ne a samu daga cikin waɗannan 'ya'yan musulmi a zaɓi zaƙaƙurai da za su iya isar da wannan saƙo a zuwa ga waɗannan ƙwaƙwale. Za mu yi magana a kan kamar shi Taha Hussein, irin su Ali Abdulrazak da makamantansu dai. Kowanne muka zo kansa insha Allah za mu bangana su Ahmad Amin da dama dai, waɗanda ɗaya bayan ɗaya ko dai mu ɗauki wasu daga ciki, don zai wahala a ce mu ɗauki dukkaninsu a A ce mun tattauna a kansu. Mustapha Sibai ya yi magana a kan waɗannan mutane da yadda tasirin nasu ya zama haka da irin rubuce-rubucen da suka yi. Kamar yadda na ambata, babban dalilin mai da hankali akan waɗannan shine in ka tambayi ɗaliban Larabci yanzu a kowanne faculty da ake yin Larabci a jami'o'in ƙasashen Musulmi, daga cikin mazajen da suke damuwa da su kuma suke burge su akwai irin waɗannan mutane. Littafansu su aka sanya a matsayin a cikin curriculum na koyar da tarihi da thaqafa da abin da ya shafi adabi, musamman adabiyat, cikin adabi. Yawa, tunda ta wannan makarantar adabin suka shiga, shi yasa suka yi tasiri. Duk wanda ya karanta maka Arabic a ko'ina, in dai misali digiri yayi, to za ka ga ya san waɗannan mutanen. Tun da ku suna da irin wannan tasirin, to kuma sai mu auna mu ga aƙidunsu da irin yadda suka taso da yadda aka yi amfani da su suka riƙa faɗin waɗannan irin maganganu. To akwai buƙatar mu sa haske akan waɗannan mutane, mu tattauna a kansu, ba saboda tsana ko ƙiyayya ba, a'a, saboda faɗakarwa muke yi. Kuma irin wannan makarantar har yanzu ba yankewa ta ba, bal yanzu ma ta fi ƙarfi. In kun lura da waɗanda suke kafa ƙungiyoyi modernist ɗin nan da suwa da suwa, wanda na ce duk za mu zo mu tattauna, to waɗannan su ne iyayensu a cikin musulmin. Shi yasa nace mu fara da su kafin mu zo mu bi ƙungiyoyin hadatha da tanwiriya da sauransu da makamanta wannan, duk za mu zo insha Allah mu tattauna a kansu. Aikin da suka yi wa makiya addinin Musulunci, gaskiya makami bai yi ba kamar da na ambata, musamman kuma in ka karanta tarihinsu. Da yawa daga cikin ku kuna jin ana faɗin wannan Taha Hussein ɗin, waye shi, me yayi da har za a damu da shi? To mutumin an rubuta risala risala kawai, adadin suna da yawa da aka rubuta, ma'ana thesis na jami'o'i da dissertations da aka yi, ko masters ko PhD, jami'o'i daban-daban. A ɓangarorin adabi an yi da yawa, ɗaruruwa za ka ce. A ɓangarorin aƙida ma an yi, musamman wanda ya shafi wannan janibi da muke so mu faɗakarwa a kai ɗin, duk an yi rubuce-rubuce a kai. A cikin 'yan uwansa mutanen da suke kira zuwa ga Musulunci, su ma sun yi rubuce-rubuce a wancan waɗanda suka zo a bayansa duk sun yi rubuce-rubuce masu yawa wajen tsoratarwa akan tunani irin na su Taha Hussein. To ina ga shi za mu kai ga tattaunawa a kansa insha Allah ta'ala, ba saboda duk da dai zancen a kansa yana da yawa kuma da faɗi. A dunkule, ya rayu a Egypt, a nan aka haife shi, mutumin Egypt ne. Za ku san shi a yi makaho ko la'alla ɗaliban ilimi dai da suka yi karatu a fannin Larabcin za su ba da labarin sun ga alal aƙalla ko hotonsa ko makamancin wannan mutum mai sa baƙin gilashi ko kullum da coat, shi ake ce shi ake kira Taha Hussein, sunansa kenan. Tun yana shekara 5 ya samu ciwon ido, sakamakon haka ya makance, makaho ne, baya gani, amma kuma yana da kwanya, mutum ne mai tsabar ƙwaƙwalwa, very intelligent, irin waɗanda ake faɗi. To kuma lokacin da yake tun yana makarantar allo ya fara wa malaman makarantar allo rashin kunya, ya fara cewa shi lakabin sheikh a daina ce masa sheikh, shi baya son wannan sheikh ɗin. Tun daga wannan lokacin aka fara tsorata da wani irin mutum ne wannan, irin da wanda zaka ce hatsabibi ɗin nan tun yana ƙarami. To kuma da ya zo har ya kai marhalar jami'a, to a lokacin akwai mustashriqun a Azhar ɗin suna koyarwa, ko waɗanda sanannu ne, Turawa ne ba Musulmi ba, kuma suna koyarwa a fannoni da yawa, tunda kun san jami'o'i ai akwai fannoni da yawa, akwai ɓangaren tarihi, ɓangaren musamman su da suke da abubuwan da suka shafi ilmomin athar, ilimin archaeology da makamancin wannan. Kusa Turawa suna da interest a wannan, da abin da ya shafi kuma dai kamar da ambata tarihin duniya da makamantansu. To akwai malaman da yake ba Musulmin ba ne kuma suna nan suna koyarwa a jami'o'i daban-daban, ba iya Azhar ba. Kusan Azhar dama ita ce mafi tsarkin ma a ciki, kuma malamanta masu ƙarfi ne wajen kare duk abin da zai Bata addinin Musulunci ba sa bari, duk da dai akwai kurakurai da kuma ƙofa da aka samu ta wato matsaloli da suka biyo baya. To a jami'a ya haɗu da waɗannan irin malamai da suka fara tasiri a kansa, daga ganin yadda yake rubuce-rubuce. Akwai wani rubutunsa ana ce a Islamiyyat, maganganu suka shafi addini, zai shiga abubuwan ijtima'i, wato social matsaloli, ya riƙa tattauna su. To kuma ba abin da ya dame shi irin sukan malamai. Yauwa, sukan malamai, su cewa ba wayayyu ba ne, kidahumai ne, ta irin wannan ya faro. To kuma irin wannan makalolin, kasan duk daga Turawa sun ji irin wannan za su ja mutum a jiki. To aka ja shi a jiki, ya je wurare da yawa, ya je Faransa, Germany, ina ne, ya yi karance-karance. A makahonsa haka ya je karatu a jami'ar Sorbonne a Faransa. Suna cikin jami'o'i sanannu dama da ake san'anta kwakwale a sanya su yadda ake so, saboda su dawo su yi aikin da iyayen gidansu suke so su yi. Zance a kansa da yawa. Yanzu nan a gabana akwai wani rubutu na masters da wata baiwar Allah ta rubuta wajen shafi 400 da wani abu akan Taha Hussein shi kaɗai. Anwarul Jundi shi ma yana da rubutu a kansa, tarihin da kuma fikirar Taha Hussein. Kamar da na ambata, ɗaruruwan rubuce-rubuce an yi. In ka ce a kansa za ka yi, tun da gashi an yi masters ma da PhD, to in ka ce a kansa lecture ɗaya kaga ba za ta isar a ji mai wannan yi ba, sai dai kawai dama ka ɗan tsakuro nan da can ka faɗi wani abu daga cikin abin da ya zo gabanka. A shekarar 1809 aka haife shi. 1809, shekara nawa kenan yanzu rabonmu da ita? Yanzu muna 2000 and no, an ka zo 2009 kaga shekara 200 kenan ko? Yauwa, to yanzu ga da nawa? 200 da nawa? Da 12. To wannan shine lokacin da aka haife shi. Kamar da ambata mana, ya daga gidan talakawa kuma yake. Mahaifinsa yana aiki a wani kamfanin sukari a garinsu, kuma ya rasu a 1942, shi mahaifin nasa. Mahaifiyarsa kuma ta kai 1951 ta rasu. A 1951. Kun ga shi kansa 18 nawa? A'a, sorry, kuskure ne kai ko? Eh, labarin kamfanonin ne. Yauwa, shi ɗin kansa a garin Salama, sunan garinsu Salama, a 1809 ɗin aka haife shi. Yauwa, to kuma daga nan iyayensa suka kai, ba haka ba kai, 1909 ne kai, tunda 1926 ya rubuta littafinsa da ya rubuta na Fi Shi'iril Jahili. Yauwa, Fi Shi'iril Jahili 1909 ne ba 18 ba. Yauwa, littafinsa yana nan shi ma a gabana, Fi Shi'iril Jahili da ya rubutu. Za mu zo mai magana a kansa da irin tasirin da wani littafin ya yi a cikin masu karatun Larabci, da yadda ya soki Alkur'ani a cikin littafin, ya ƙaryata duk wani zance ma da ake yi na akwai wani abu mai suna a shi'iril jahili. Ya ce duk ƙarya ne, babu wani shi'iril jahili. Yan masu karanta Larabci dai duk sun san meye a shi'iril jahili a babin adab ko? Yawwa, da kuma sai kuma shi'irin al'asrul Islami, shi ma a raba zuwa al'asrul Abbasi ko da sauransu, al'asrul Umawi. Duk wanda suka karanta adabi duk sun san wannan. To shi littafin da ya rubuta duk ya ce ƙarya ne, babu wani abu mai suna a shi'iril jahili. Bayan Musulunci ne ake nemuwa a ƙarfafi Ƙur'ani, a samo waƙoƙin da suka dace da Larabcin Ƙur'ani, shine aka tafi yawo aka kikkintsa waɗannan baitocin da aka dangana wa waɗancan mutane, aka ce a shi'iril jahili. Wannan dai kaɗan ne daga cikin maganganunsa. Ya zauna da orientalist, ya haɗu da su, ya tattauna da su, sun karantar da shi adadi mai yawa, wajen mutum 20 sanannu, musamman Margoliouth. Suna cewa, kamar da Mahmudu Muhammad Shakir yake cewa, shi wannan littafin mai suna Fi Shi'iril Jahili Mahmud Muhammad Shakir yana cewa kai ka ɗauka hashiya ce kawai shi Taha Hussein yayi akan littafin Margoliouth akan musulunci da larabci. In kun fahimci hashiya, yauwa, kamar ɗan ta'aliki kawai yayi, ma'ana fikirar da tunanin gaba ɗaya na Samuel Margoliouth ne ya ɗauka kawai ya rubuta. Duk wannan in muka samu dai lokaci za mu zo mu ji wasu daga cikin waɗannan aƙidu nasa. Mu ƙyale wannan abin da ya shafi rayuwar tasa don sanannen abu ne. Na fi son mu yi zancen aƙidun, don aƙidun su ne waɗanda suka haifar da abin da suka haifar, kuma sakamakonsu ne dama muke so mu yi waɗannan bayanan da za su tsoratar da 'yan uwanmu cewa su nisanci irin wannan tunani. Dalili shine har zuwa yanzu Turawa ba su ƙyale 'ya'yanmu ba, musamman kun ga da su suke zuwa su ɗauke su su tafi da su. Yanzu iyaye ne suke biyan kuɗi su tura 'ya'yansu su karatu a gunsu, ko ba haka ba ne? Saboda ana kwaɗayin karatun a fannoni daban-daban. Su kuma za su iya liƙa wa ɗanka wani aboki da zai rayu da shi tun farkon karɓarsa har fitarsa, ba zai haƙura ba sai ya ga ya cire shi daga addinin musulunci, daga abota kawai. A sa shi hedonist way of life, a sanya shi biyan buƙatarsa, sha'awa, a haɗa shi da 'yan mata, ka ji an koma da shan giya da sauransu. Ma aka yi sa'a bai fara baya shan giyan, harkar dai mata da wahala mutum ya tsira da irin waɗannan abubuwa. Kuma sai a fara sukan masa abin da ake yi musulmi yanzu, a ce ku duba musulmi wasu mutakhallifun duk sun ci baya ga ƙasashensu, banda cuta da talauci ba komai, me yasa ne ku kuke bin wannan addini? Sai ka ga mutum ya fara cewa ai mu ma dai mun samu iyayenmu ne suna kai, shi yasa. Shikenan sai koma on the defensive, kuma sai a dora shi akan abubuwa. Sai kaga ya fara rubutu yana sukan. Farko malamai ake fara suka saboda sun fi araha, musamman a abubuwan da ya shafi social matsaloli, ya zami maganin kaza. Yanzu za ku gani ai kullum na faɗa mana, akwai lokacin da ina jin zaman mu na 31 ne ko, a cikin tattauna da muka yi magana akan 'yan jarida, ko in ba ku manta ba. Yauwa, ana samun waɗannan mutane yanzu a cikin 'yan jarida. 'Yan jarida dai, jaridu na kowace ƙasa, da su za su riƙa rubuta abubuwan da za su saita ƙwaƙwalen masu shugabanci. Duk wanda zai karatu da turanci ko a ƙasashen Larabawa ya karanta da larabci, kuma sun iya larabci, sun iya turanci, ƙwararru ne a wannan fannin. In ana zancen yadda za a suranta matsala, in ta tsoratarwa ce ta tsoratar, in ta kwaɗaitarwa ce ta kwaɗaitar. To waɗannan masu rubuce-rubuce, musamman columnist, masu column-column na mako-mako, ana waɗannan dama daga cikinsu ake zaɓa, a kira su kwasa-kwasai a embassy daban-daban domin a ɗora su akan yadda ake so su riƙa rubutu, domin wannan rubutun shine zai shefin ƙwaƙwalen masu shugabanci da kuma sauran wayayyu a cikin al'umma. Kuma da haka ake samun a canza al'umma, domin in ba haka aka bi ba a canza. To sai ka samu cewa a irin waɗannan jaridu za a samu masu cewa ai ba abin da ya ja mana ci ba irin malaman nan, malaman addini, su kullum su damu mutane da haram haram, ana so a ci gaba, su bari a yi kaza, kuma su mai da hankali kan harkar mata. Yau harkar mace, damuwa da mace, cewa kar ta zauna a gida, ta fito ta yi karatu, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi gogayya, a kafa ƙungiyoyi. Duk waɗannan suna cikin abin da waɗancan mutanen suka yi a baya. Su Taha Hussein sun fito garangatsam ne suka yi maganganunsu, sauran kuma daga baya a hankali a hankali ake yi a munafunci, a rubuce-rubuce da dama, kamar da za mu zo dai insha Allahu mu ba da misalai a lokacin tattaunawar mu akan waɗancan ƙungiyoyi insha Allahu ta'ala. Su Taha Hussein su suka shimfiɗa wa waɗannan ƙungiyoyin damar su karɓu har fikirori na demokuraɗiyya, fikirori na almaniya, shine secularism, duk su suka kawo su. Ali Abdulrazak za mu zo mai magana a kansa, yana cikin waɗanda suka tallata maganar fasulud dini anil haya, a raba wa mutane addini da rayuwa, addini daban, rayuwar mutane daban. Shi ma za mu zo mu yi magana a kansa da irin rubuce-rubucen da ya yi na yaƙar ƙwaƙwalen 'ya'yan musulmi, a daina zancen cewa musuluncin nan sai ya shiga kowanne babi. Su malamai su tsaya kawai iya sauransu su karantar, Ko a jami'a suke su koya mutane tsarki da alwala, a shiga masallaci a yi sallah, a fito ko a tafi. Amma a zancen kasuwa da zancen siyasa da tattalin arziki, to babu zancen malamai a ciki. To wannan duk suna cikin hanyoyin da waɗannan mutane suka ɗauka kuma suka samu, zan ce gaskiya, nasara sosai a ƙasashe da yawa wajen wato nesanta 'ya'yan musulmi daga abin da ya kamata. Daga cikin abin da za mu magana a kansa a ƙidun shi wannan mutumi Taha Hussein, as-sukhriyatu bil khaliqi, izgili ga Allah. Yana cikin rubuce-rubucensa za ga yana izgili ga Allah maɗaukaki, cewa wannan ubangijin da ya yi mutum kaza, yana siffanta wani abokinsa wani mummuna, yana siffanta shi ce hancinsa iri kaza, hancinsa iri kaza, da kamata ya yi masa kaza amma ba a yi masa ba sai aka yi masa kaza. To irin wannan uslubin da yake ƙwararre ne a larabci, a rubuce-rubucensa za ka gani. Su waɗanda suka karanta lamarinsa suna cewa a cikin novels ɗinsa ya fi yin sharri fiye da rubuce-rubucensa ma na jarida. Shi yana da novels, kun san dai novel, riwaya haƙe ce musu, abin riwaya ta abin da ya shafi labarai da aka ƙirƙiro waɗanda babu su, a creating wata shaksiya, a ƙirƙiri wani shaksiya a ce wane shine kaza, labarinsa ne da sauransu, wanda daga nan kuma ake fina-finai. Tasirin waɗannan har a cikin fina-finan Egypt suna da yawa, da kuma irin musalsalat. Kun san musalsalat, wannan series, yawwa, series da ake yi. Kuma yanzu gashi nan an fara muku series da yawa na Hausa, wanda da mu yanzu a ƙasar mu in ka ji fina-finai dama da Kaboyi ne sai India, shine fim kawai. Duk wanda suka taso suka san fina-finai iya abin da suka sani kenan, da sai yan American films da Chinese films shikenan. To tunda aka komo kuma aka fara yin yanzu kowace ƙasa tana fim, bal kowanne yare mai al'umma da yawa yanzu yana fim, tun daga shi nan kowa yana da shi. Da talabijin ba gidan kowa ake samu ba, to yanzu ga ta nan ta ma zama ƙauyenci yanzu talabijin. Yanzu kowa da wayarsa zai gani, shi zai zaɓi abin da zai kalla. Haka ya tafi kowace tasha ya zaɓo abin da zai kalla. Mai kallon fim na rayuwa wannan ya kalla, mai kallon tsiraici ya kalla, mai kallon waye, kowa dai da abin da zai kalla. Shi yasa za ka ga al'umma ba za ka san lokacin da ta canza ba, haka kawai sai ka waye gari ka ga mutane sun canza, ba ka san lokacin da suka canza ba, ashe a cikin gidansu suka canza kansu ba a sani ba. Kana tare da wani abokinka, ashe baka sani ba ya daina sallah tintini, yana ce yana ta karanta wasu abubuwa a website ɗin kaza da kaza, ai addinin nan ai kaza da kaza, Allah ma duk ba shi, duk zance ne kawai, ƙarya ne, ku rabu da wannan, ya za a kawo muku wasu tatsuniyoyi na zamanin kaza da duk suna nan fa ana ta yaɗa su da Larabci da Turanci da Hausa, yanzu duk ana yaɗa su. So waɗannan mutanen su suka shimfiɗa waɗannan abubuwa suka kawo mutane. Akwai tuhumar Allah subhanahu wa ta'ala da wayo da dabara, haka ya kira abu, cewa Allah maɗauki yana tahayuli, wai hadda maganar yana cewa wai littaurati an tuhaddithana an Ibrahim wa Ismail. Attaura tana da damar da za ta ba mu labarin, a cikin shi'iril jahili ɗin nan ya ambata, shafi na 26. Na karanta muƙaddimarsa ko ɗazu na bi shi da yawa da wasu shafuffuka, maganganun ba su da daɗi, kuma ba kamata ya dama a ce daga nan mutum zai fahimci yadda mutum yake. To amma maganganun nasa tun farko, tun a muƙaddima dama ya fara faɗar cewa wannan littafin namu zai samu karo daga ɓangarori da yawa. Dama da haka ya fara zancen nasa. Yawa, wasu za su yaƙe shi, za su ƙi karɓa, wasu kuma za su je su yi masa ƙarya su fassara shi yadda ba haka yake ba. To amma ko waɗannan sun ƙi, to akwai waɗanda mu mun yadda za su karɓa, almustanirin, haka ya kira su a muƙaddimarsa farko. Yawwa, almustanirin ya sa musu suna, su ne wayayyu waɗanda su muke sa wa hope ɗin future ɗinmu. To kun ga dama ashe harin shine yadda za a canza yara. To yanzu in wannan shine zancen 1926, 1926 ba, in shine zancen 1926, kaga ka duba tasirin da irin waɗannan mutanen suka yi a Egypt. Da malamai suna da kima, suna da daraja. Jami'ar Azhar ba ƙaramar jami'a ba ce a duniya, har yau ɗin ma haka haka take.
To amma a hankali a hankali sai da aka dawo tun daga me ake koyarwa, curriculum, abubuwa aka yi ta canza su, aka shigar da abubuwa da yawa waɗanda za su ɗauke ɗalibin ilimi daga karatun na haƙiƙa a mai da shi wani abu daban, kuma fannoni aka bubbuɗe su da yawa yadda za a nesanta. To kuma waɗannan abubuwan ma sun shiga wasu wuraren ma dai ko ina yanzu a duniya karatun addini, wallahul musta'an. Muna roƙon Allah maɗauki ya tsare addininsa, ya tsare kuma musulmi. Yana cewa wai littaurati an tuhaddithana an Ibrahim wa Isma'il. Attaura tana da damar da za ta ba mu labari akan Annabi Ibrahim da Isma'il. Walil Qur'ani an yuhaddithana anhuma aidan. Yace Qur'ani ma zai iya gaya mana wani abu akan Ibrahim da Isma'il. Walakin wurudu hadaini lismaini fi at-taurati wal Qur'an la yakfi li ithbati wujudihima at-tarihi. Kawai dan sun zo a cikin Attaura an faɗa haka, sun zo a cikin Alƙur'ani, bai isa ya tabbatar mana da cewa an yi wani mutum sunansa Ibrahim ba, an yi wani mutum sunansa Ismail. To kun ji irin maganganun ko? Yace fadlan an ithbati hadhihi alqissa, ballantana ma a tabbatar mana wannan kissar allati tuhaddithuna bi hijrati Isma'il ibn Ibrahim ila Makka, ballantana a zo a tabbatar mana da wannan kissar. Yana ƙaryata kissar alaƙar Annabi Ibrahim da Ismail da gina Makka da ɗakin Ka'aba. Wannan yake faɗa, ya ce wannan Attaura da Ƙur'ani dan an faɗi Ibrahim da Ismail a cikinsu babu dalilin da lalle ya tabbatar mana cewa an yi su ma a tarihi, ballantana ya tabbatar mana da wannan kissa allati tuhaddithuna bi hijrati Ismail ibn Ibrahim ila Makkata wa nash'ati al-arab al-musta'raba fiha. Tambayi duk ɗalibin larabci a adabi, in ya fara karanta larabci, daga cikin abin da ake fara koya musu har ma asira, sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ce an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Makka. A garin Makka kuma dama mutane iri biyu ne, akwai Arab ko al'ariba, akwai kuma Arab al-musta'raba. To wannan abun sai da Taha Hussein ya zo ya yi nasfin sa, ya sheƙe shi, ya ce duk tatsuniya ce. Ya ce babu wani mutane da za ku ce daga kabilar Jurhum sun zo daga Yaman ko su ne al'ariba. To kuma al-musta'raba kuma su ne waɗanda aka samu mutanen Makka wanda ba a gaya mana da wanne yare suke ba, sai suka karɓi abin nan din suke nan. To duk wannan abun ya ƙaryata maka su, ya ce maka ai duk babu wannan zance. To a ƙarƙashin a wannan siyaƙin ne yake wannan magana, yake cewa wa nahnu muttarruna ila an nara fi hadhihi alqissati naw'an min alhilati fi ithbati as-silati bayna al-yahudi wal arab. Mu a wannan kissar kawai wayo ne ake mana dan a tabbatar da akwai alaƙa tsakanin Yahudawa da Larabawa. Kaga wannan wa ake tuhuma da wannan labarin cewa an zo Maka an rayu da Annabi Ibrahim? Da ai Allah ake tuhuma, dan shi ba mu labari a cikin Alƙur'ani ko wa iz yarfa'u Ibrahimu qawa'id albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. Ko ba haka Allah ne ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Don haka duk mutumin da ya tuhumi wannan yake cewa ai wayo ne, dabara ce ake yi domin a samu yadda da wannan tatsuniyar, to Allah yake tuhuma da wannan lamari. Wa bainal Islami wal yahudiyyati wal qur'ani wat taura, so ake kawai a tabbatar mana cewa Qur'ani yana da alaka da Yahudawa, yana alaka da ai musulunci yana alaka da Yahudanci, Qur'ani ma yana da alaka da at-taura min jihatin ukhra, ta wata fuska din. Kun ga wannan nasabta hila ne zuwa ga Allah, cewa Allah ya yi wannan wayo ne da dabara domin wannan abu. Allah kyauta. Maganganu suna nan dai da yawa daga cikin abubuwan da ya ambata, maganganunsa dangane da bal har shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi ikirari da shirka da ma aikatawa a aikace. Cikin abin da ya shafi na ikirari yana faɗin, ya ce bi itiqadihi wujudu alihatin tastahiqqu an tusrafa lahal ibada, ya ce akwai wasu abubuwan bautar da su ma sun cancanta a bauta musu, na me za a ware? Ku duba wannan dan musulmi fa wanda ya je makarantar allo ya yi karatu sannan ya zama abin da ya zama, duk ya faɗi wannan. Har yana cewa a wani maƙali nasa, sunan maƙalin wata takarda da sunanta Paris, Paris dai ta Faransa, Yace fa ma akthara ma uridu an aqul, ya ce sau da yawa ina so in faɗi, wa ma ashadda ajzi an tastiri ma uridu an aqul, kuma na gaza gazawa mai tsanani wajen rubuta abin da nake so in faɗi. Wa ma za uridu an af'al, ko kuma me nake so in aikata. Yace wa lastu min al-ghani ko min al-ghina wa riqqati al-qalbi bihaythu kana al-katib al-faransi Rinan. Akwai malamin sa sunansa Rinan, malamin sa ne ya koya masa kuma ya ɗauki abubuwa da yawa a wurinsa, bal yana daga cikin waɗanda yake cewa ina ma ya zama irinsa, kuma ya riga ya zama, tunda ba abin da ya bari daga cikin waɗannan. Yake cewa alladhi zara asimat al-alam al-qadim فقدم إلى آلهتها هذه الآية الفنية الخالدة التي هي صلاته إلى آلهة الحكمة في أثينا. Yace wanda ya je ya kai ziyara zuwa asimatul alam al-qadim, shine ita ce Athena. Kun san da hedikwatar wayewa ta duniya ita ce ina? Greece. Domin Greece sunan ƙasar Greece ko yaran su Greek. To ita ta haifar da ai philosophers da yawa. To ita yake faɗa, domin da duk filosofin nan da kake ji na duniya, falsafar waye da waye da ta siyasa da ta tattalin arziki, duka galibinsu abin nan mutanen Greece ne. Yawwa, wai da ya je yana fatan ina ma ya je shi ma ya gabatar wa allolin nan nasu wata kyauta ta girmamawa. To duk waɗannan abubuwan zai rubuta su. In an faɗi wannan, in ka soki wannan sai ce ai magana ce, ai zamani ne na yanci, yancin faɗin albarkacin baki ko ya faɗi a cikin muƙaddimarsa. Ku yi haƙuri, yau zancen nan haka yake, shiga nan fita nan, duka dai a kansa ɗin. Yana cewa ba daidai ba ne ka zo ka karanta ko ƙur'ani ko hadithi ka zo ka ce kawai za ka kafa wani dalili. Mu duk abin da za mu yadda da shi shine wanda aka bi shi ƙarƙashin ƙa'idar albahthil ilmi, sai an yi bincike, scientific bincike, shi zai tabbatar mana da abu akwai shi ma ko babu. Kaga wannan duka menene? Shimfiɗa ce ta me? Ta ilhadi. To shi yasa dama ko malaman zamanin zan zo dai kan wannan maganar hukuncin da malaman Azhar suka yi masa. Malaman Azhar ba shiru suka yi suka ƙyale wannan ba, dan na san wannan daɗaɗɗen labari ne kuma sananne, magana ma akan Taha Hussein, su kaman za su ce sun gama ta. Mu ma muna wannan zancen ne lura da tasirin da ya yi akan sauran mutane da suka zo a bayansa, ba saboda wai ko yana da muhimmanci ko ba shi da muhimmanci ba. An yi mutane irinsa da yawa kuma an musu hukunci da dama na wato magana akan kafircinsu. Wasu kuma suna tawakkufi su ce su wasu ana faɗa kamar Muhammad Imara yana cewa ai an samu magana cewa Taha Hussein kafin ya mutu ya tuba, sai dai kuma waɗanda duk suka rubutu a kansa sun ce ba su samu nassi kuru-kuru akan wannan irin maganganun cewa ya tuba da wannan ba, amma tunda an yi hikayar cewa ya tuba, Allah ya sa ya tuba. Wannan shine abin fata dama. Ai mutum ba fata kake dama ya je a ƙona shi a wutar ba, amma dai mu maganar mu ita ce maganganun nan nasa miyagu da suka haifar da matsaloli a tarihin musulunci da aƙidar musulunci da sauransu, musulunci dai gaba ɗaya, wajibi ne a yi raddinsu, wajibi ne a gaya wa mutane sharrin da ke cikin waɗannan maganganu, kuma a tsoratar da 'ya'yan musulmi kada su ɗauki irin waɗannan wato maganganu. Bai wadatu da wannan irin magana ba wadda take warware wa mutum imaninsa na tauhidi, cewa a je a ba da kyauta ta girmamawa ga alloli ko abubuwan bauta. Sai da ya yi itirafi shi da kansa cewa ya yi shirka da kansa, da kansa ya faɗa ya yi bi sarfihi shay'an min al-ibadati li ghayrillah, yatamathalu dhalika fi ruku'ihi amama surati zawjatihi allati ghabat anhu fatratan min az-zaman mukhatiban iyyaha. Yana ce wa hakaza ya hibbi indama raja'tu ila al-bayti dhahabtu mubasharatan ila as-sura. Yake faɗa cewa lokacin da ya dawo matar bata nan, ya dawo daga aiki kawai ya tafi wurin hoton matarsa ya yi masa sujada, ya ruku'u saboda tsabar soyayya. Kuga kuma wannan menene in ba shirka ba? Shirka ce. Kaga da'awar a zo a yi da kuma yi a aikace duk gasu nan suna cikin abubuwan da aka samu daga gare shi. Mu tsallake maganganu dai, akwai Alƙasam bi ghairillah dama wannan wanda ya yi shirka babba, kuma ai rantsuwa da sunan Allah wanda malamai sun mata hukuncin shirka ce karama, wannan wani abu ne wanda yake ba za ka ce ya kai wancan girma ba. Mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man halafa bi ghairi Allah faqad ashraka aw kafa aw ko kafara aw ashraka. Ga kuma dai nasoshi nan da yawa. Taha Hussein ya auka cikin irin wannan mahzuri, shi ma aqsama bil lughati wal bil watani, ya yi rantsuwa da luga. Luga fa da sai shi yana cikin waɗanda suka yi yaƙi da larabci, larabcin nan na ƙur'ani sai da ya yaƙe shi. Suna cikin waɗanda suka ce lalle sai an canza mutane su daina yaren larabci irin na ƙur'ani su koma irin wannan darijiya ɗin ta Egypt, wadda suna yi baka gane me suke cewa sai iya su. Yana cikin abin da suka mai shi yasa sai da suka mai da shi ne official language da ƙarfi da yaji. Za ka je a Azhar manyan malamai fusha kuma ƙwararru ne dama iya larabci, Allah horewa Masarawa iya larabci. To amma sai da waɗannan mutanen su Hussein da makamantansu suka yaƙi wannan abu ta hanyar jaridunsu da rubuce-rubuce, ta hanyar fina-finai da waɗannan series ɗin na gidaje da ake sawa a talabijin, sai da suka sanya mutane suka koma ba a fahimtar wani abu in ba wannan darijiyar ba. In kana magana ma da fusa ya ce to sannu ɗan Azhar ko ba ƙauye. Amma waɗannan yanzu sai da zama yaren official language ma yanzu dai official in a rubuce a jarida fusha za ka gani ko, amma abin nan in a bayanai ne fa duk bayanan da za a yi har gwamnati to wannan local ɗin ake magana da shi. To duk wannan yana cikin tasirin irin waɗannan mutanen yadda suka yaƙi abu. Kuma sannan babban abin da iyayen gidan suka yi amfani da shi a lokacin shine ba su hala ilamiyya, a ɗaukaka su a midiya. Shine abin da aka lokacin in ana zancen jaridu ba a zancen wayayyu sai irin su Ta Hussein. Haka nan in talabijin za a yi hira sai a je a yi hira da su. Kuma kun sani kamar da na ambata mana wancan karo a tattauna da muka yi har muka ambaci 'yan jarida, babu mutanen da ake amfani da su wajen saita kwakwalen al'umma irin jarida da talabijin, media dai gaba ɗaya. Yawwa, duk gidan rediyo da ka gani a duniya to akwai manufar da ta sa masu shi suka gina shi. Kowane gidan rediyo, ban fitar da kowanne ba, ba a yi shi haka kawai ba, an yi shi ne saboda wata manufa. Yawwa, sawa'un yana cin riba ko baya cin riba, manufarsu dai kwakwalen mutane su riƙa sauraron su. Kuma akwai abin da ake talla a gidan rediyon, ana yi maka wani abun za a haɗa maka da wa'azozi kai ta jin wa'azi, to can kuma za a yi wani abu a cikin labarai da irin mutanen da za a yi hira da su, ta nan za ka gano ina ne manufar gidan rediyo, ina ya dosa. Ko ba kwa ganewa? Na san dai kuna da wayewar da za ku fahimci waɗannan irin abubuwa ɗin a siyasa ko a tattalin arziki da sauransu. To za ka ga mutanen da ake so a yi tallansu, to su ne za ga an ɗauko ana hira da su. Sai ga wanda ba shi da wata kima a cikin al'umma kawai sai a gayyato shi, sai a zo a hira shi, a ina kai karatu, ya yi karatu a kaza, menene ya fi burge ka? To in ya tashi me zai faɗa? Kaga ba zai ce ma manzan Allah ba. A yi hira da mawaƙi da ɗan fim, ya ce waye ya fi burge ka, sai ya faɗi ubangidansa na wannan zamani, kuma a wurin waƙa koyi waƙa, ya koya a wuri kaza, a wuri kaza. Sai ka ga yaranka ƙanana suna jin wannan labari. To wani zai sai ya ɗauki cewa shi ma ko wannan hanyar zai bi, sai ce a wannan hanyar na gina gida, na kai babata haji, na yi kaza da kaza. To yaro sai ya ce ni ma ashe zan iya shiga irin wannan, zan yi kaza, zan yi kaza. Ko ba kwa fahimtar wannan? To wannan fa duk hanya ce ta yaƙar ƙwaƙwalen mutane. To haka jaridu suke. Wani abin da kake so a faɗa a jarida ba za a gaya maka shi ba. Ka san labari ga yadda aka yi shi, amma in aka tashi rubutawa ba shi ba ne. To ballantana yanzu da aka samu hanyoyi daban-daban, yanzu kowa ma mai jarida ne. Mutum zai zauna a gida haka kawai ya yi bidiyo selfie ya gaya muku abin da yake so, kuma a ta yaɗawa. Babu fitina wallahi irin wadda muke ciki yanzu ta rashin setin me za ka ɗauka, me za ka bari a cikin information. Allah dai ya tsare mu. Maganganu kamar da na ambata suna da yawa. Ina magana ne akan cewa yana hadda rantsuwa da lugar larabci da sauransu, yana rantsuwa kuma da ƙasarsa, ya ce ya rantse da Misira. Wani duk sanannen abu ne a wurinsa, wurin irin su Ta Hausai.
To, banda wannan akwai kokonton da yake ma a cikin nassoshin Alkur'ani. Ya yi kokonto dangane da wasu littattafai, ya ce bai yadda ma da su ba, ya yi inkari kamar da na ambata a baya maganar suhufi Ibrahim wa Musa da Injila da Zabur, ya ce duk waɗannan kawai duk tatsuniyoyi ne, babu wani abu mai kama da wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana wannan nassan a cikin Alkur'ani a wurare da yawa. To amma shi wannan mutumi ya yi inkarin su, ya kuma yi maganganu bal na rashin mutuntawa ma sosai akan wannan. Kamar da na ambaci wancan magana ta Taura, yana faɗi kuma a wani ne cewa wa nahnu muttarruna ila an nara, na faɗi wannan shi ma ko yayi magana har yanzu, zancen ne da yake da yawa a maganar kissar Annabi Ibrahim da Ismail, duk yayi ƙarwani ce fa nahnu nalmahu fil asatir anna shay'an min al munafasati ad-diniyyati kana qa'iman bayna Makkah wa Najran. Wai ya fahimci akwai wani tsere da gasa tsakanin Makka da Najran. Wa nahnu nalmahu fil asatir aidan. Asatir yana nufin kissoshi da ake faɗa a hadithai da ayoyin Qur'ani. Anna hadhihi al-munafasa ad-diniyya bayna Makkah wa bayna al-kanisa allati ansha'aha al-Habasha fi San'a hiya allati da'at ila harb al-fil. Wai wannan rikici ne, wai dama rikici ne kawai na ƙoƙarin tasiri tsakanin Makka da kuma Habasha. Shi yasa har mutanen Habasha suka zo da abin nan da lokacin Abraha suka zo da giwaye za su rushe ɗakin Ka'aba. Ya ce wannan duk rikici ne kawai, a tatsuniyoyi aka ba mu wannan labarin. Haka duk sirar nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk a wurinsa tatsuniya ce. Maganganu na wannan mutumi wallahi wasu ba su da daɗin ji, ba da Allah sa na samu lokacin tsara su wuri guda da yafi, amma kuma tun da dama misalai ne kawai za a bayar daga cikin waɗanda suka yi mai da hankali wajen raddi a kansa, duk sun yi maganganu a kan waɗannan rubuce-rubuce, kuma sun kawo misalai ɗin na waɗannan irin abubuwa da yake faɗi. Har wani daga cikinsu yana cewa inna manhaja mu'allifihi fil istidlali ala ma yadhhabu ilayhi fasidun min an-nahiyati al-mantiqiyya. Wannan maganganun masu yi masa raddi ne, ba za mu tsaya a kansu ba. Aƙidun da nake so mu ji wasu daga ciki, daga cikinsu har yanzu ko in koma in ambata mana saboda kada lokaci ya ƙure, don ba dawa za mu yi magana akan wannan mutumi ba daga yau din har an nuna lokaci ne. To shi kenan, bari mu je. Akwai waɗanda nake so in faɗi sunayensu daga cikin waɗanda ya yi wa tasiri shi kansa a rayuwa, wanda shi ne dalilin dama ambatan wannan matsala ko kuma tsayawa da magana a kansa. Na farko dai na ambata mana daga cikin makarantun da suka amfanu da tunani na wannan akwai 'yan liberalist, 'yan liberaliya da kuke ji ana faɗi, yawwa, da 'yan shu'ubiyya, shu'ubiyya masu aƙidar fifita Farisa a kan Larabawa, su ne ake ce ma shu'ubiyya. Mun yi magana a kansu a darasin Minhaji suna wajen darasi biyu. Akwai 'yan ƙaumiyar Arabiya masu kishin Larabci, duk su Taha Hussein sun taimaka waɗannan manufofi a rayuwarsu, a rubuce-rubucensu. Kishin Larabci a adadancen kishin addini, ba ruwansu da kishin Musulunci sai kishin Larabci, da kuma kira zuwa ga yaƙar hijabi, yaƙi da hijabi, da kuma kira zuwa ga cakuɗin maza da mata. Don me za a zo a ce mana wai Musulunci ya hana maza da mata su haɗu a wuri guda? Taha Hussein ya yaƙi wannan abun sosai, ya kuma yi rubuce-rubuce da yawa. Da abin da ya shafi yawan ƙirƙiro biki iri-iri, birthday birthday na wane da na wane da na wane, da kuma abin da ya shafi abin nan kiwon karnuka da sauransu, da sanya wa 'ya'ya sunayen kafirai, duk an samu wannan a cikin rayuwarsa. Matarsa ba 'yar Faransa ce dama, ba musulma ba ce. Abubuwa dai da yawa, waɗannan abubuwan wanda a aikace an ruguza ayyukan addinin Musulunci da aƙidarsa.
To daga cikin waɗanda suka tasirantu da shi daga cikin mutanen Egypt kawai akwai Aminul Khuli wanda ya rasu 1996, Muhammad Ahmad Khalafallah, Salah Abdulsabur, Tawfiq al-Hakim, Ihsan Abdul Quddus, Yusuf Idris. Duk waɗannan manya-manyan marubuta ne masu tasiri, wasu deans ne na faculties su da kansu a jami'o'i, wasu marubuta ne sanannu waɗanda wani ma ya yi ministan education, duka waɗanda dukkansu kuma sun tasirantu wannan mutum yana cikin abun burgewa a wurinsu. Da wata Amina As-Sa'id, da Hussein Mu'nis ko Sahir Al-Qalmawi ko Suhair, da Najib Mahfuz. Kuna jin Najib Mahfuz? Yawwa, yana cikin masu marubuta sosai, shi ma kalam ɗinsa sayyal. Ina jin shi ne mai rubutun Amalikatu Shimal ne. Na karanta wani littafi Amalikatu Shimal wata ran a Madina, ya daɗe nan nasa ne, ban dai karanta duka ba, na dai ji irin wannan da yake ya shafi Shimal Nigeria, ya magana akan arewacin Nigeria, shi Najib Mahfuz. Hassan Hanafi, Jabir Usfur, su Nasr Hamid Abu Zaid, wannan suna cikin manya-manyan waɗanda suka tasirantu da shi. A ƙasashen waje ma an samu wasu da yawa, ma'ana wasu ƙasashen Larabawa, Iraki da Saudi Arabia da Tunis da ina ne, duk sun tasirantu da shi. Kuma mafi yawan waɗannan masu tasirin ƙwararru ne a adabin Larabci, waɗanda suka rubuta textbooks ɗin da ake amfani da su a Larabci. Kaga kuwa ba zai yiwu a ce ba su tasirantu da wannan bawan Allah ba. An fahimta? Wannan shi ne dalilin da ya sa muka mai da hankali akan farawa da wannan mutumin. Ko da wani abu da za mu ɗauraya a kansa makon da ya gaba da zai zo mana insha Allah ta'ala, ko a cikin aƙidun da muka ambata da gaggawa mu sake rerewa kuma mu ji wani daga cikinsu, ko da mutum biyar za mu magana a kansu sun isa insha Allah. Sai kuma mu shiga waɗannan madaris ɗin, almadaris al-aqliya, da sunayensu da tarihinsu da kuma waɗannan aƙidu da aka gina su akai. Abun akwai tsoro, akwai tsoro. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya tsare addininsa kuma ya tsare musulmi a ko'ina. Allah kuma muke roƙo har yanzu ya wayar da kan al'ummar musulmi da 'ya'yan musulmi. Babban abin da zai mana magani yanzu wallahi ba wani abu ba ne irin mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu da kanmu, mu zuba ido mai ake koya musu, mu zuba ido kuma mu ɗin mai karatun mu san daidai ɗin yadda za mu ɗora su a hanya. Yanzu waɗannan mutanen da me suke magana? Da Larabci suke magana. Daga an baka littafin Larabci a makaranta ka ɗauka na musulunci ne, gashi ko akwai zagin Allah a cikinsa, kai baka sani ba. So waɗannan abubuwan suna buƙatar gaskiya malaman addini da ɗaliban ilimi a tashi tsaye. Wannan halin da muke ciki a nan musamman mu a ƙasarmu, wallahi a duniya wasu suna fatan su same shi ba su samu ba. Wannan 'yan natsuwar da samun samari ana san addini da sauransu, duk da wannan gurɓacewar mu gode wa Allah akwai guntun alheri mai yawa a cikinmu. In ka je wasu ƙasashen wannan abun duk ba zai samu ba, babu damarsa. An yi ƙoƙari daga cikin abin da dama masu irin wannan abin suke yi, ƙoƙarin su haɗa gwamnati da masu addini, waɗanda suke masu kyakkyawar fahimta ta addini za su ɗora samari akan hanya mai kyau, to za su haɗa gwamnati da su cewa waɗannan mutanen kaza da kaza da kaza, kar a yadda, kar a bari a hana izinin makarantunsu, a dankofe su, kar a bari su taso da makamantan irin waɗannan abubuwa a rubuce-rubuce da musalsalat da sauransu. Za mu zo dai insha Allah mu ƙara bayani akan wannan. Wa sallallahu sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan yana cewa shin malam feminism ko feminist masu magana akan yancin mata za su iya kasancewa ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da aka samar domin canza ɗabi'a? Wannan tabbas ai aƙida ce feminism. Wannan su feminist su ne matan masu dangana kansu, aƙidar tasu kuma feminism magana ce ta abin, ita ma tana cikin abin da za mu zo mu tattauna a kai insha Allah. Dan duk aƙida ce da take yakar usulin addini da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk karantarwar da addini ya zo da ita, su waɗannan mutane suna yakarta. Insha Allah za mu zo mu magana a kai.
Irin wannan suna ci gaba da yin sallah a rayuwarsu kuwa?
Akwai wanda suke yi, wasu kuma wanda suke ganin suna zaune a inda in ma sun daina sallar ba abin da za a yi musu, ba sa yi. Yanzu a ƙasashen Laraba da yawa ba sa sallah, sun watsar duk irin waɗannan masu wannan tunani kwata-kwata sun daina sallah sam sam. Wa alaikum salam.
Hatsarin ne da yake ciki, wato Galibin su yanzu malaman da suke wancan ɓangaren na larabcin dama za ga su dukkanin su ba su da
Na. Aƙida da eh, haka ne.
Galibin Ahlus sunna gaskiya ba su zai wahala ka irin su wancan department.
Haka ne. To ya kamata a yi a shiga duk a karanta, a kintsa, a gyara abubuwan da za a gyara. Abin da yake faruwa shine masu karanta Arabic, pure Arabic, su tsammani suke su harka su ba ta addini ba ce kawai. They look at it from the language perspective kawai. Yawa su kawai ai kuma za su ce maka inda kana so ka gane yare, ka fahimce shi, to ai kar ka ce za ka ware kaza za ka karanta banda kaza. Sai su ce maka ba ga English literature ba, ana muna ta karanta Macbeth da waye da waye, Romeo and Juliet, duk da tun kafin ma zuwan Annabi Isa wasu aka yi su, wasu kuma dama ba ma addini a cikin lamarinsu. To amma me kuma ai dama dan mu san yadda yaren yake ne. To su wasu haka suke kallon Larabci, ba sa kallon sa a matsayin harshen Alkur'ani, harshen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana karanta shi ne domin a fahimci addini. Su ba ta haka suke fahimta ba.
Za a ji cikin kamar yadda dokta kake faɗa, cikin abin da za ga suna ta ƙoƙarin sukan Alƙur'ani.
Duka akwai.
Amma ba za su fito ƙarara ba.
Eh.
Wani malami da ya zo yana cewa wai aka ce zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya, sai ce da ba dan Alƙur'ani ba ne, su kawai za su ce wannan ba fasaha ba.
Zakari. Kuskuren na hawu ne. Idan ma ni ma na sha jin wannan, ko wanda za su faɗa, za su ce wannan ai Ƙur'ani, dan dai Ƙur'ani ne aka ce ya faɗi wannan, muna respecting ɗinsa. To amma dai na hau dai wannan kuskure ne. Amin, amin.